الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Talata, daren 17 ga watan Muharram, hijira 1446, wanda ya dace da daren 23 ga watan Julai, Tammuz 2024. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh cikin littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir da kuma Arud cikin littafin Mizanul Zahab. Ba mu gushe ba a cikin littafinmu na Rawda, muna cikin babin wato zahirin nassi, zahiri na nassi, wanda aka yi magana, mai magana ya magana, abin da mai sauraro zai fahimta a farkon fari kenan. To za mu tashi daga misali na uku. Bismillahir rahmanir rahim, inda mai littafi yake cewa: وقد قيل في تأويل قوله لا صيام لمن لم يبيت الصيام من الليل. Wannan hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la siyama, babu azumi, liman lam yubayyit siyama min al-layli, ga wanda bai tashi da niyyar azumin ko wanda bai yi niyyar azumin ba cikin ɓangaren dare, cikin dare. Wato ba za ka yi azumi ba, wai ba za ka ɗauki niyyar azumi ba bayan alfijir ya keto ko bayan rana ta fito. Shine ma'anar wannan hadisi. Babu azumi ga wanda bai kwana da azumi, niyyar azumi ba. To Hanafiya sun ɗauki wannan akan azumin biya, azumin biya, saumul qada, ko azumin bakance, saumun nadri. To amma abin da jumhur suka tafi a kansa, wanda daga cikinsu akwai Hanabila ga Shafi'iyya da sauransu, su sun tafi ne akan wannan yana nufin la siyama ɗin nan babu azumi, azumi. Wato wannan suna ganin sa nafiyun ne amun, korewa ne ko kuma korewa ce ga mammiya. La yasbiqu minhu ila al-fahmi illa as-sawm al-asli ash-shar'i wa huwa al-fard wa at-tadawwu. Da an ce la siyama, babu azumi, babu azumi, abin da zai zo wurin mai tunani da ya ji wannan zance shine azumin nan da aka sani na shari'a na asali. Azumin shari'a na asali shine azumin farilla ko azumin nafila. Ba wani wanda zai tuna kwakwalwarsa cewa ana nufin azumi ne na biya ko azumi ne na bakance. A azumin nan dai da aka sani, abin da zai fara zuwa maka in kai masanin Alkurani ne shine dama an ce sharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, ko kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, shi zai fara zuwa kwakwalwarka. Shine ma'ana nafiyun amun la yasbiqu minhu ila al-fahmi illa as-sawm al-asli ash-shar'i wa huwa al-fard wa at-tadawwu. To jamhur suna ganin cewa al-fard wa at-tadawwu, to kuma suka ce ba a nufin tadawwi a nan, saboda akwai wasu nassoshi da suka fidda shi, ko akwai nassi da ya fidda shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam Bayan gari ya waye ya tambayi ɗaya daga cikin iyalinsa cewa akwai abinci ne da za a ci, ta ce babu. Sai ya ce to shikenan, na ɗauki azumi, ina cikin azumi. Wannan yayi niyya kenan ta a lokacin bayan kuma gari ya riga waye. To idan an cire azumin tatawwu'i, azumin nafila, ba abin da zai rage kenan a cikin kwakwalwar mutane masu jin wannan zance, sai azumin nan na farilla wanda yake rukuni ne daga cikin rukunin musulunci da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawmi Ramadan wa sawmi Ramadan. To amma shi azumin biya ai azumi ne wanda yake arif, zuwa yake ɗaurewa take, ba shine asali ba. Haka nan kuma shi kansa bakance, azumin bakance wani abu ne da an kada ma zaka wajabta wa kanka. Ka gaya Ubangijinka, ya Allah, zan maka azumi biyu, kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4, ko in na dawo daga tafiya kaza, ko idan wani abu nawa kaza ya faru, zan maka azumi 2 ko azumi 3 ko azumi 10. Wannan ana kiransa azumi mai azumin alwashi, azumin bakance. Saboda haka su wa'annan suna zuwa ne da wani dalili, amma azumin farilla ba wai sai ka kwakulo shi ba. Kana zanne zaman ka baka ce ka yi niyan azumi ba, an ce an ga wata Ramadan, shikenan ya zama mai, ya zama wajibi a kanka, ba maganar kuma abin nan. In kana da wani uzuri ne, wannan wata matsala ce daban. To shine mai littafin mu yake cewa wa qad qila fi tawili qawlihi sallallahu alaihi wasallam la siyama liman lam yubayyit as-siyama min al-layl bihamlihi ala al-qada, ay bihamlihi ala sawmi al-qada'i, innahu min hadha al-qabil. Shi ma wannan yana ɗaukan ma'anarsa ka ɗora shi akan sawmul qada, to yana daga cikin ma'anar abin da bai dace ba. An fahimta? Kamar da aka ce la nikaha illa bi waliyin, ko abin nan, duk wacce ta aurar da kanta to shikenan auren ta batili ne. Sa'annan ka ce a mukataba ake nufi, daidai da wannan yake. A ce la siyama liman lam yubayyit siyama abin nan ila al-layl min al-layl, sannan ka ce ana nufin siyamul sawmul qada ko siyamul qada. Wannan daidai yake da wancan hadisin. Sa'annan ka ce mukataba ake nufi, ba wai kowace mace ba. Wanda mukataba wannan arida ce, nadira ce, ba safai take zuwa ba. Haka nan shi ma sawmul qada da sawmun nadari ba safai yake zuwa ba. Saboda haka ba da shi ake ba lokacin da aka saki wannan kalmomi. Ana magana ne kan me? Kan abin da yake kullum ana tare da shi. Wadi? Li'anna tatawwu'a ghairu murad. Farko dai na nafila, azumin nafila ba shi ake nufi a nan ba. Idan kuma haka ne, fala yabqa illa al-fardu alladhi huwa ruknuddin wa huwa sawmu Ramadan. Ba abin da zai rage kenan da ake nufi da wannan lafazi la siyama face sai sawmu Ramadan. A ce ana nufin alqada'u wan nazar ba daidai ba ne, domin shi wal qada'u azumin biya. Na'am. Eh, na karanta ai. A'a, fala yabqa illa al-fard, ba haka na karanta shi ba? Me nace? Wani ne ya sa gardu a wurin, ni ko kuma kai? A'a, fardu ne ai, ba gardu ba, sai ku gyara. Ai fala yabqa illa al-fardu, ay illa sawmul fard alladhi huwa rukn ad-din wa huwa sawm Ramadan. Wadih? Ba gardu ba, sawm ay fardu.
Kuren ɗiba'a ne. Wal qada wan nazaru yajibu bi asbabin arida. Sai shi azumin biya da azumin bakance, su waɗannan suna zama wajibi ne ta hanyar wasu dalilai da ba na dindindin ba. Wani abu ne zai zo a same su. Kaza sai wani dalili ya same ka, baka samu kai farilla ba, ce ana bin ka bashi kaza. Nazar, sai kai cikin ganin daman ka ka ce wa Ubangijinka za ka masa azumi kaza, saɓanin azumin farilla wanda yana wajaba a kanka da wajibcin kasancewanka baligi mukallafi. Wadi? Saboda haka irin wannan magana ka ɗauki la siyama ka ɗora shi akan alqada wa nazar, fa huwa kal mukatabati fi mas'alatin nikah. Yana daidai da menene? Ɗora hadisin nan da aka ce ayyuma imra'atin nakahat nafsaha bighairi izni waliha fa nikahuha batilun, ka ce ayyuma imra'atin ana nufin al-mukataba. An fahimta? Daidai yake da irin wannan. Wasahihu, abinda yake daidai shine annahu laysa nudratu hadha ka nudratil mukataba, wa in kana al-fardu asbaqa ila al-fahmi ko ila dhihni. Shikenan. To, mai littafi dai ya yadda nudurar da ke cikin a ce ayyuma imra'atin nakahat nafsaha fa nikahuha bighairi izni waliha fa nikahuha batilun, a yi nufin mukataba da shi wani abu ne nudura. Amma nuduran ayyuma imra'atin din na ɗauke shi mukataba, ƙarfinsa ya zarce ƙarfin nudurar a ce la siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layli, a ɗora shi akan siyamul qada'i da siyamun nadari. A nan nuduran ta fi rauni kaɗan. Wa a wancan a karatunmu na makon da ya wuce ta fi ƙarfi, amma dai dukansu dai nuduran ne. Saboda haka ayyuma imra'atin ana nufin kowace mace, kuma wannan kowace mace ana nufin mace mai cikakkiyar ‘yanci ake nufi ana, ba maganan mukataba ba. Haka nan ma la siyama ana nufin siyamin nan na asali na shari'a na farilla. Wadi? Ta. Fa yahtaju hadha at-takhsis ila dalilin qawi. Saboda haka irin wannan taksisi idan har shi za a yi nufinsa, to yana buƙatar me? A kawo dalili mai ƙarfi da zai nuna cewa da aka ce la siyama ɗin nan ba ana nufin as-siyamu shar'i ba, alladhi huwa sawmu Ramadan, ana nufin siyamul qada'i ne ko kuma siyamun nadhri. Ne wannan buƙatar dalili mai yawa mai ƙarfin gaske da zai fidda shi daga wancan zahiri babba zuwa ga abin da yanzu aka ɗora masa na cewa ana nufin saumul qada ko kuma saumun nadhri. Walaysa yazharu butlanuhu ka zuhuri butlan taksis bil mukataba. Amma idan aka faɗi wannan nassi, la siyama liman lam yubayyit as-sawma ko yubayyit as-siyama min al-layl, wani ya ce nan ana nufin saumul qada da saumun nadhari, za a ce baka kyauta ba, amma cewa da za a yi bai kyauta ɗin nan ba ko ya yi kure, kurensa bai kai kuren da mutumin da za a ce ayyuma imra'atin nakahat nafsaha bighairi izni waliya fanikahuha batilun, ya ce ayyuma imra'atin ɗin nan ana nufin mukataba. A wancan ya fi ƙarfi. Munin wancan menene? Ya fi ƙarfi. To dama kuma mun ce ai zahiri yana nan ne, akwai zahiri babba, akwai zahiri mai rauni, akwai zahiri matsakaici, ko ba haka ba? To su ma raunukan ko hamli Abin nan tawilin shi kansa akwai tawili mai ɗan ƙarfi ƙarfi, akwai tawili mai rauni gaba ɗaya, akwai tawili na tsaka-tsaki. Abinda mai littafi yake so ya gaya mana kenan. Wa inda hadha yu'lamu. To, a gurin bayanan da kuka ji ɗin nan, tun daga karatunmu da ya gabata har zuwa na yanzu, zuwa inda muka kai yanzu, a wannan wuri za ku sani, ko mai sauraro zai sani, anna ikhrajan nadiri qaribun wal qasra ala nadiri mumtani'un. Fidda nadiri, a ce ba nadiri ake nufi ba, wannan wani abu ne mai kusa-kusa, don da an yi magana na ba nadiri ake nufi ba, ana nufin abu na asali. An gane? Shi ne ma'ana qaribun. Wal qasra ala nadir, sannan kuma a faɗi wani lafazi wanda yana iya ɗaukan nadiri, yana iya ɗaukan na asali, sa'an nan kai ka jingina na asalin ka ce nadiri ake nufi, wannan ko ba daidai ba ne, ba a haka. Shine ma'ana wal qasra ala nadiri mumtani'un, ay mumtani, ay qasrul lafzi, qasru zahirul lafzi ala nadiri amrun mumtani'un, bal yuhmalu hadha al-lafz ila ma huwa ma'lumun. An fahimta? Ko mutakarrir, ko ma huwa al-aslu fi shar'i. An gane? Ka hamli qawli ayyama imra'atin ala imra'atin hurratin ghairu mukataba. Hakanan wa hamlu qawlihi la siyama liman lam yubayyit as-siyama min al-layli, hamluhu ala as-siyam ash-shar'i, wa huwa siyamul fard alladhi huwa sawm Ramadan, alladhi huwa ruknun min arkan al-islam al-khams khamsati. An fahimta? Amma wa bainahuma darajatun tatafawatu fil budi wal qurbi. Tsakanin wannan da wancan akwai matakai matakai da suke bambanta nisansu da kusansu. Kamar yadda muka ce, hamlin ayyuma imra'a, ay hamlinsa akan mukataba ba'idun jiddan jiddan. La siyama, ay hamlinsa akan sawmul qada'i wan nadhri ba'idun, amma laysa jiddan jiddan. Wadi? Yawwa. Saboda haka wali kulli mas'alatin zawqun, kowace mas'ala tana da yadda mujtahidai suke ɗanɗanonta su fahimci inda ta fuskanta. Wannan kuma harka ce ta mujtahidai, kasancewansu sun saba da nasoshin shari'a, ayoyin Alkur'ani da hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna iya ɗanɗanon lafazin su fahimci ƙarfinsa ko rashin ƙarfinsa, saboda sun saba da waɗannan nasoshi. Shine ma'ana walikulli mas'alatin zawqun wa yajibu an tufrada bi nazarin khasin. Kowace mas'ala wajibi ne a keɓance ta ko a kaɗaita ta da nazari, nazari na tunanin mujtahidi na musamman. Wa yaliqu dhalika bil furu', kuma haka yana dacewa ne da abin da ake nufi furu', ba wai usul ba na harkokin tauhidi. Wallahu a'lam. Ta karatunmu ya kare a nan ko? Adalla.
Akwai tambaya a nan da aka ce al'amu da samun bayanin tarihi.
A'a, shi da ya kawo zahirin ai ya ga maka zahirin shi ma ya kasu kashi uku. Akwai zahiri mai ƙarfi, akwai zahiri mai rauni, akwai zahiri matsakaici. Yanzu akan zahiri muke ai. Mun yi magana kan nassi, karatunmu ya gabata. Yanzu kuma mun yi magana kan zahiri, yau mun kawo ƙarshe kan zahiri.
Domin aka ce abu nassi ne kan matsala, to shi kenan kowa zai fahimce ta ne haka, baya bukatan sai an sake wani ijtihadi. Da Allah madaukakin sarki cikin suratul Baqara ya ce wa masu wato hajjin tamattu'i, wanda ya yi tamattu'i kuma bayi da ƙarfi ko ikon da zai yanka hadaya, sai aka ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajj, ya azumci kwana 3 a lokacin aikin hajji, wa sab'atun idza raja'tum, sannan kuma yayi azumin kwana 7 idan kun gama aikin hajji kun dawo gida. Yanzu ya dawo gida sai ya azumci kwana 7. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila, 3 plus 7 cikakkun waɗannan su ne cikakkun 10 kenan. Ba ya kiransa nassi. Komin makantar ƙwaƙwalwarka aka ce ai to ka yi 3 a lokacin aikin hajji, in ka dawo gida kuma yanzu ka ɗan huta ka yi 7, sai aka ce waɗannan kaga 10 kenan, 10 kenan cikakku. Wannan shi ana kiransa nassi. Wadi? Sa'an nan zahiri shine wanda yanzu da muka ji shi kuma zahiri in aka faɗi akwai lafazin da za a faɗa ce wannan zahiri ne kan ma'ana kaza. Saboda haka ba za a bar ma'ana kaza a koma ga ma'ana kaza ba sai da dalili, domin nassin zahiri ne a kansa. Akwai zahiri mai ƙarfi sosai wanda wannan kusan kowa da ji shi ya san cewa to wannan zahiri ne akan wannan ma'ana. Sa'annan zahiri akan wata ma'anar kuma zai zamanto mai rauni ne. Zahiri akan wata ma'ana zai zamanto tsaka-tsaki ne. Wannan shi muka karanta har muka kawo ƙarshen sa a yau. An fahimta? Mun yadda ayyuma imra'atin nakahat nafsaha bighairi izni waliha fa nikahuha batilun. Wannan zahiri ne mai ƙarfi akan wa? Akan mace mai yanci, domin su suka fi yawa a duniya. Saboda haka yanzu shari'a ta zo ta ce mana dukkan wata mata da ta aurar da kanta ba tare da izinin waliyinta ba, aurenta babu shi. Ya kamata duk mai hankali ya fahimci matan nan da muka sani wanda su ne biliyoyi da yawa, ‘yarwa ne, ƙanwarwa ne, uwarwa ne mai ‘yanci. Wannan shine zahirin abin, zahiri ne mai ƙarfi sosai. Amma mu ɗauke shi ma'anar cewa to da an ce ayyuman mar'atin ɗin na wai mu ce a to yanzu ba wai matan nan da muka sani kullum ake ɗaura musu aure ba, duk sati ko duk kwanan Allah sai an ɗaura aure. Gommai ko ɗaruruka. A ce a to ana nufin ai mukataba, mukataban da sai ka sha wahala abin nan kafin ka same ta. An gane? Haka nan muna zanne sai aka ce to la siyama liman lam yubayyit as-sawma min al-layl. Sai ka ce a to wannan azumi ana nufin azumin biya ba azumin bakance. Alhali kuma aka ce la siyama, azumin da aka sani, azumin nan da Allah ke cewa cikin suratul alqur'ani kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Azumin nan da Allah madaukakin sarki yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Azumin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmu Ramadan. Kun fahimta? Ta. Ta karatun mu na aro. Shi aro ɗin nan da yana nema ya zama to gajere kafi a fika, ko kuma ga dai ɗan takardun kaɗan ne ga abubuwa, amma kuma ga yana nema ga matsaloli. Ko? Lallai ko wannan shine duk wanda ya raina gajere ya taka kunama ya ji labari. Duk wanda ke ganin za mu karanta usulul fiqh, akwai abin nan wasu littafan masu mujalladi 10, masu wane ne za a karanta hadisi, wasu masu volume 20, wane ne 30, 40, wasu littafin hadisi volume 100, Ko abin nan. A da abubuwan za ka cewa akwai sauƙi sauƙi, amma ilmin aro abin ɗan takardu kaɗan kuma abu dai ga shi nan abin nan wanki yana nema kai mutane dare. Na'am? To, saboda haka ina ga musawa arub ɗin mu suna duk wanda ya rena gajere ya taka kunama. Ta, na'am? Ban ji abin da kace ba. Akan me?
Bai da sharha ne ita.
Ah, wai sharha haka? Ka ni ban san wani littafi da wani aka ce an yi wa shi wannan abin nan sharha ba. Ta ba abin nan wasu abubuwa ne za ka iya haddacewa, amma kuma abubuwan ne sun yi kankanta da an rarraba abubuwan kucil-kucil a yi nan, a yi nan, a yi nan. To almuhim da yau karatunmu zai tashi daga namba na 3 ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Aka ce zinil abiyatal atiyata, ka auna baituttukan nan masu zuwa, wa bayyin nau'a arudiha, ka bayyanar da nau'in arud ɗinsu, wa darbiha, da kuma nau'in darbin ɗinsu. Baituttukan dukansu min baharil basit, daga baharul basit ne. Dama bahari na farko shine al-baharul tawil. Mun an mana jarabawa cikinsu, ba cikin baharul tawil, sai bari na biyu baharul madid, an mana jarabawa cikinsa. Yanzu na uku shine al-baharul basit ko baharul basit. Kuna tunawa da baharul basit ko? Menene taf'ilan baharul basit?
Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'il.
Yawwa. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Ajizin baiti. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun, sadrin baiti kai. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun, ajizin baiti. Saboda haka na da taf'ila takwas. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Hudu. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Hudu. Hudu a tara da huɗu takwas. Ko? Arba'a za'id arba'a thamaniya. 4 plus 4 nawa? Awa equals to 8. Yana daidai da takwas. Mun san kuma shi albaharul basit yana da arud ko aruda daidai har nawa? Har uku. Yana da aruda uku, sannan yana da darbi shida. Kaga sai mu a ja gafan wando kenan. Akwai karatu a gaban mu da yawa. Sai an karanta duk wannan, an samu wannan duk misalai. Arud, kar ku manta me ma'anan arud din muka ce? Me ma'anan arud?
Shi ne wanda yake zuwa a ƙarshen sadarin baiti.
Taf'ilan ƙarshe a sadrin baiti ana kiransa arud. Wani lokaci lafazin ana matattar da shi, matattar da shi a ce aruda. Wani lokaci kuma ana mazantar da lafazin. Akwai da mazantar da lafazin, ma'anar dai mace ce. Za ka ce abin nan wa aruduhu hiya, ba za ka ce wa aruduhu huwa ba. Wadi? Amma shi darbi namiji ne, tunda ko namiji ne dama a matantar da lafazin ma bai taso ba, yana nan darbinsa kowane lokaci. Amma arud ma'anarsa mace ce, akan matantar da lafazin ko a mazantar da lafazin.
Daidai yake da ɗariq da sabil. Ɗariq ma'anarsa mace ce. Wani lokaci aka matantar da lafazin a ce ɗariƙa. Amma ko an mazantar da lafazin ma mace ce. Hadhihi tariq, an fahimta? Ko hadhihi tariqa, wadi? Haka nan hazihi sabili, qul hazihi sabili, qul hazihi sabili. Allah bai ce qul haza sabili ba, duk da kuma sabil ne, lafazin namiji ne amma ma'anarsa mace ce. Wadi? To almuhim dai yana da Baharul Basit, yana da arudi uku, yana da darbi shida. Arudin farko ana kiransa tammatun makhbuna. Ko? Tammatun makhbuna. Cikakkiya ce aruda ɗin. Cikakkiya ce amma kuma me? Makhbuna. Ne ma'anar makhbuna? Mai khabnu?
Hasfu sakin fa'il. Hasfu sakin fa'il.
Ya koma nawa? Ya koma fa'ilun? To, yayi. Saboda haka zai zamanto mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun, fa'ilun. Ko? Arudin farko tam ne amma makhbun, wanda aka yi me? Sababul khafif ɗinsa aka shafe abin nan ɗaurin, abin nan sakin ɗin. Ce mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun. To, ita wannan aruda tana da darbi guda biyu. Darbi na farko makhbunatun mithluha. Za a ce mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun har yanzu. Saboda haka al'arubatu tammatun makhbuna, wad-darbu tammun makhbun. Wadi? Sai darbi na uku, abin nan darbi na biyu. Da mun ce aruda ce mai darbi biyu. Mun faɗi ɗaya tana daidai da aruda. Ɗaya kuma maqtu'a ce. Ɗaya menene ita? Maqtu'a. Al-qat'u hasfu sakin al-walad al-majmu' wa iskani ma qablahu. Wadi? Amma a nan akwai sharaɗin ya zamanto an yatkulahu ritfu. Ya zamanto kafin rawiyinsa, harfinsa na ƙarshe, ya zamanto akwai harfulin. Alif. Wadi? Na'am. Wato ya samu harfulin. Ko alif ko ya ko waw. Ya zamanto fa'alun, mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'lun, fa'lun. Maimakon fa'ilun sai ya zamanto fa'lun. Wadi? So sai aruda ta biyu. Al'arudatu saniya ita kuma majzu'atun sahiha. Me ma'anar majzu'a?
Hasfu juz'a
Aiwa. Abin nan, ma'ana aljaz'u shine hasfu taf'il al-akhira fi sadr al-bait. Saboda haka maimakon mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun, Sai a ce mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun. Wadi? Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun. Wannan kaga baharul basit ne wanda yake me majzu. An gane ku? Kuma sahih, don mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun. To shi wannan abin nan arudi na baharul basit wanda muka ce majzu'i yana da darbi ɗaiɗai har nawa? Har uku. Shi ya tara rikici da yawa. Yana da darbi har nawa? Har uku. Kun ga shi kaɗai ya ɗauki rabin gaba ɗaya. Arudi na farko yana da darbi biyu, arudi na tsakiya yana da darbi uku, arudin ƙarshe yana da darbi ɗaya kawai. Yawwa. Darbi na farko abin da ake kira muzayyal ko muzal, ay ma dakalahu tazil ko ma dakalahu al-izalatu, izalatu zal zal, ma dakalahu tazyilu ko ma dakalahu al-izalatu. Za a ce wannan baitul muzayyalu ko muzalu. An gane? Wanda sai a ce mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilan mustaf'ilan. Wadi? Abin nan mustaf'ilun fa'ilun musta'lan zan ce kai. Musta'lan. Wa sahihun misl al-aruda, na biyu ingantacce ne kamar aruda din, mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun, nan ko mustaf'ilun fa'ilun musta'lan. Wadi? Sai na uku zai zamanto me? Maqtu. Alqat'u hasfu sakin al majmu' wa iskani ma qablahu. Saboda haka an kace mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun, sai kace me? Mustaf'i ko maf'ulun. Saboda haka zama to me a nan? Maqtu. Al-arudatu thalitha, arudi na uku shine majzu'atun maqtu'atun, majzu'atun maqtu'atun, majzu'atun maqtu'atun, wato mustaf'ilun fa'ilun maf'ulun, mustaf'ilun fa'ilun maf'ulun. Arudin kenan, shi ma barbinsa ɗaya ne irinsa. Mustaf'ilun fa, wato baitin zai zama to mustaf'ilun fa'ilun menene? Maf'ulun. Mustaf'ilun fa'ilun maf'ulun. To, in kun fahimci wannan tunatarwa sai mu dawo kan karatunmu. Mun ce zinil abiyatal atiyata, ka auna baituttukan nan masu zuwa, wa bayyin nau'a arudiha, ka bayyanar da nau'in arudin su, wa darbiha, da darbin su, min baharil basit. Wa zai karanta mana baitoci biyu na farko?
نعم.
Na'am, Bunyamin.
يا أيها الملك بمبت عداوته انظر لنفسك أيا أو تبدله
Tabtadiru.
فإن نفست على الأقوام مجدهم
Majdahumu.
فابسط يداك.
Yadayka.
فابسط يداك.
Fa innal khaira
غير مبتدر.
Mubtadaru. To, sai a yanka kuma, domin yankawan shine muhimmi a nan, kuma musan wannan arudin sannan Arud ne wanda yake tamma makhbuba, ko arud ne wanda yake majzu'atun sahiha, ko kuma arud ce wacce take majzu'atun maqtu'a. Arud ɗin dama kashi uku ne: tammatun makhbuna, majzu'atun sahiha, majzu'atun maqtu'a. To bismillah, zaka yanka ko wani zai yanka? Ko barista zaka yanka? A gwada. Ya ayyuhal mustaf'ilun malikul fa'ilun mubdi ada mustaf'ilun watahu fa'ilun. Saboda haka wannan aruda ce tamma makhbuna, aruda ce tamma makhbuna. Bismillah. Unzur li nafs. Aiwa. Mustaf'ilun sika ay fa'ilun yal amru tabd mustaf'ilun tadiru fa'ilun. Shi ma kaga barbinsa menene shi? Shi ma barbinsa tamma ne, tam ne makhbul. Ayo Binyamin, yanka mana baiti na biyu.
Fa inna fas.
Fa inna fas.
Mustaf'ilun.
Mustaf'ilun.
Ta'ala.
Ta'ala.
Fa'ilun.
Fa'ilun.
Aqwamu maj.
Aqwamu maj.
Mustaf'ilun.
Mustaf'ilun.
Dahumu.
Dahumu.
Fa'ilun.
Fa'ilun. Kaga shi ma a nan aruban tamma ce makhbuna. Aiwa.
Fabsut yada.
Fabsut yadai.
Mustaf'ilun.
Mustaf'ilun.
Kafa'in.
Kafa'in.
Fa'ilun.
Fa'ilun.
Nal khayra mub.
Nal khayra mub.
Mustaf'ilun.
Mustaf'ilun.
Tadaru.
Tadaru.
Fa'ilun.
Fa'ilun. Shi ma a nan barbin sa menene? Tamun ne sannan makhbun. Muna da sauran lokaci? Sauran minti na? To bari mu tsaya nan ko? Muka ce albaharul basit ko baharul basit yana da taf'ila takwas. Waɗannan taf'iloli takwas, huɗu suna sadrul baiti, huɗu suna ajizul bait. Su ne mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun. Sa'annan muka ce yana da arudai guda uku. Arudi na farko tammatun makhbuna, tammatun makhbuna. Arudi na biyu majzu'atun sahiha. Arudi na uku majzu'atun maqdu'a. Wadi? Sannan muka ce yana da barbi nawa? Yana da barbi shida. Arudi na biyu, na farko yana da barbi biyu, ay tam barbun tamun makhbunun. To barbi na biyun fa shi menene shi? Barbun maqdu'un.
Ko? Arubi na uku da muka ce majzu'atun sahihatun, yana da menene? Yana da barbi uku. Barbi na farko kwatankwacin sa majzu'atun sahiha. Sa'an nan barbi na biyu? Na'am, majzu'un muzayyalun ko mudhalun, ana kiransa duka haka. Wani lokaci za ku ga rubuta mudhalun, domin ana kiransa tazyil, wannan illan ana kiranta kuma izala. In ka ce mudhal daga wurin izala, in ka ce daga tazyil, daga muzayyal, daga lafazin tazyil, zayyala yuzayyilu tazyilan, ko azalahu yudhiluhu fa huwa mudhalun. Wadi? Barbi na uku wanne ne shi? Maqtu. Arudin ƙarshe menene shi muka ce?
Majzu'atun sahiha.
A'a.
Majzu'atun maqtu'a.
Yawwa, majzu'atun maqtu'a. Barbin tafa misluha. Alhamdulillah. Kun gane? A'a, ina son a yi gaskiya, a yi sakwatanci. Kun gane?
Insha Allah.
A magana insha Allah. Ana wani dalla, wani abu ne dalla dalla, ba duka wani abu ne ake ce masa insha Allah. Ce in ka gane ka gane, in ba gane ba gane ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya fahimtar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.